Da tunaninka a gaba, kana ganin wannan wayo naka ko dabara taka shine zai kai ka tudun mun tsira, to babu abin da zai maka sai da ya sake dilmiyar da kai. Kun ga Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko wanda ya fi kowa yin wa'azi mai tsawo, ya ɗauki tsawon shekara ainihin wato abin da yake ya kai shekaru 50,000 wa'azi yake bugawa. Amma a cikin wa'azin nan sai ya zamanto mutanen da suka yi imani da shi duka ba su kai 100 ba. Kuma daga cikin wanda suka kangare akwai ɗansa. Kuma abin da ya kawo kangara ɗansa wato shine rashin tsayawa akan addinin Allah. Tunda ya ga kumfar ruwa sai yana ganin al'amarinta tudunta ta fi kariyar Allah girma. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce masa, zo ka hau jirgin ruwa mu tsira ɗana. Ya ce a'a baba, wannan yadda na ga ruwan nan ya fi ƙarfin jirgin ruwan nan, ga can wani dutse zan je in makale a kai. Ce babu matsira sai cikin jirgin. Ya ce a'a, shi can zai. Ana wannan magana fa hala bainahuma mawj, kawai sai ga igiyar ruwa ta shiga tsakanin ruwa, kawai sai aka tafi da shi. To kun ga da ya tsayo akan addinin Allah kamar yadda babansa ya tsayo, to da ba haka zai zama ba. To saboda haka jama'a, sake da addinin musulunci wato wasa ne da rayuwa ta addini. Kuma duk mutumin da kaga yana wasa da addininsa, wallahi in ba ya sa ba sai ya mutu kafiri. In ba ya yi sa'a ba sai ya mutu kafiri. Allah ya tsare mai kare mu, ya raba mu da kafirci. Saboda haka jama'a, a riƙe addini saboda Allah. Mun keto watan Ramadana, mun koyi abubuwa daban-daban, tausayi, sanin ya kamata, jin kunya, tsoron Allah, ya kana kawaici da makamantan irin waɗannan. To kar mu ɗauka wa azumi ya wuce shikenan mun bar wa'annan sun wuce. A'a, mu yi ƙoƙari mu ga mun tsaya muna riƙe da wa'annan al'amura. Allah ya sake bayyana mana lalle wanda suka tsaya akan hanya ta ƙwarai, akan addinin Allah, ba su canja ba, ba su jirkita ba, to suna da wani babban tanadi da Allah ya yi musu. A matsayinsu na baƙi za a yi musu tarya wato mai karamci, mai mahimmanci. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle ne waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, sun mastaqamu, sannan suka tsayo akan haka, ba su canja ba, ba su shigar da ra'ayi ko son zuciya ba. Suna cikin wannan hali lokacin da suka zo za su bar duniya, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na rahama za su riƙa sassauka a gare su, suna gaya musu cewa Allah ta kafu wala ta hazanu, ko masu imani ne, kun yarda da Allah, kun tsara addinin Allah, kun tsara dokokin Allah, kar ku samu damuwa, kar ku yi baƙin ciki, Allah ya kawar da shi gaba ɗaya a gare ku. Kuma bayan an gaya musu wannan maza ka ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, sannan ana yi muku albishir da aljanna wadda lokacin da kuke raye a duniya, kamar yadda muke dina yanzu, ana yi mana bayani, ana karantar da mu Allah ya yi tanadin aljanna ga masu imani waɗanda suka tsara a dokokin Allah, Allah zai ba su aljanna. To duka aka yi mana wannan jawabi. Saboda haka to wannan aljanna ita ce ana muku albishir da ita. Mala'iku ba su ba su suna musu bayani na jin daɗi, suna cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Suna cewa mu nan mu ne masoyanku Fil hayatid duniya, a lokacin da kuke raye a duniya, lokacin da kuke tsara dokokin Allah kuna tsaye a kai, dukkan wata matsala da dukkan damuwa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu riƙa ɗebe ta a gare ku. Ko da mutane suna ganin kuna wahala ko kuna cikin damuwa, to Allah ya sanya mala'iku suna rarrashin zuciya, suna ɗebe matsala da damuwa. Sai ka sa mutum yana da imani, babu abin da yake ɗaga masa hankali. In jarrabawa ta zo sai ka gan shi kawai ya zo ya ci jarraba ya wuce. Amma mutum wanda ba shi da imani, abu kaɗan yana samun sa na jarrabawa, to za ka iya ganewa. Shine faɗin maganganu marasa daɗi, shine nisantar jama'a, shine ayyukan da ba su da kyau da makamantan irin wannan. Wani in jarraba ta kwata-kwata sai ka ga ya ɗebe ƙafarsa da jama'a. Kai ka ce jama'a ne suka lamta masa wannan damuwar. Alhali kuma aljama'atu rahama, haɗuwa da jama'a akwai sauƙi. In ka kwaso damuwa ka koma gefe, to damuwa sai ta ƙarewa, ƙarshenta sai ka haukace, sai ka fara magana kai kaɗai kana sambato. Amma in ka zo kana cikin jama'a, ‘yan uwa musulmi, idan aka zo sai ka ji an karanta wata aya da ta kwantar maka da hankali, ko a karanta wani hadisi ya kwantar maka da hankali, ko a baka wani labari dangane da wani mutum wadda bala'insa ma ya fi naka, amma daga ƙarshe ga yanda Allah ya bashi mahuta saboda ya yi haƙuri, da makamantan irin waɗannan. Saboda haka sai ya ce, auliya akun, mu masoyanku na la akum fil hayatid dunya wa fil akhirah, wato a lahira ma mu ne majibunta al'amarin, mu ne wanda Allah ya sa za mu lura da ku, yadda za mu kai ku masauki, yadda za mu yi muku hidima, da abubuwan da za ku ci, da abubuwan da za ku ji, da gurin zama mai kyau, duka Allah ya sanya mu ne masu gabatar da shi a gare ku. Saboda haka sai yana cewa walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Sannan kuma wani jin daɗi mala'iku za su riƙa gaya maka in ka yi imani da Allah ka tsaye lokacin za ka mutu, sai ce kar ka samu damuwa, abinda duk kake tunani kake sha'awa a aljanna yana nan, ba a neman sa a rasa, ba ka tunanin da lokaci kaza da na samu kaza. Allah ya ce duk abin da kuke sha'awa za ku same shi. Wala kun fiha ma tad'un, kuma duk abin da kuka raya a zuciyarku. Kun san zuciya da take, wani lokacin kawai sai ka ji zuciyarka ta raya maka ina ma da za ka samu kaza. In kawai ga hagu ko dama ko leƙa gaba ko kawai ga baya, babu, dan ba lokacinsa ba ne a duniya. Amma a lahira, a aljanna, za ka samu wannan abun gashi nan. Sai Allah ya ce to nuzulan, wannan masauki ne min ghafurir rahim, daga mai gafara mai jin ƙai shine Allah. Yanzu jama'a a duniya idan aka zo aka ce baƙo ne kai ka taho daga Nijar, ko ka taho daga Kamaru, ko ka taho daga Amerika ko Ingila ko wani waje, sai aka ce to masaukinka shugaban ƙasa ne mai masaukinka. Jama'a ya kuke gani? Kafin ka sako a jirgin sama an kawo manya-manyan motoci ana jiranka, kana sakowa akwai 'yan sharar fage suna tare maka hanya a zuwa buɗe maka mota ka shiga. Ana tafiya da kai ba inda za a sauke ka sai a ɗaki ko a gurin da aka ajiye maka yadda za ka zauna. Kana zama sai a ce to ga sunan wannan for you, all this for you. Sai a ce duk wannan abin kai aka tanadawa, don haka ka zaɓi abin da kake buƙata. To idan ɗan adam zai maka wata gara da hidima saboda ya kai ga ya samu wani matsayi, ka ji daɗin wannan gara, to me kake nufi da wanda ya halicci kowa da komai? To mu ɗauka ba shugaban ƙasa ba ne, sai aka ce to Gwamna ne mai masaukinka, kayo tafiya daga wata jiha ko daga wata ƙasa, sai aka ce to mai masaukinka gwamna ne, kuma ya san da zuwanka, kuma an ba shi labarin halin kirkinka da ɗabi'unka. Ka san wannan tarya da za a yi maka ba ƙaramar tarya ba ce. To shi Allah ba shi da buƙatar a gaya masa halinka ko bayaninka, ya riga ya sani, domin shi ya halicce ka kuma ya san aikinka. Dama lokacin da ya halicce ka ma ya san iya abin da za ka aikata a duniya, kuma ya san makomarka. Saboda haka sai ba da umarni ga tanadin da za a yi maka na gidan aljanna. Jama'a, akwai wata karin magana da ake ta Hausawa, ana cewa ta malam ba ta wuce amin. Wallahi ta wuce. Saboda haka dole ne malam ya aiki. Hakan nan duk wani wanda ba malami, wanda ba malamin ba, amin ba za ta kai ka gidan aljanna ba sai ka yi aiki. Saboda haka lallai ne kowa daga cikinmu, kar ka tsaya a ce Allah ya kai mu gidan aljanna ka ce amin, Allah ya raba mu da shiga wata ka ce amin, amma ba ka yin sallah akan lokaci, ba ka cire zakar dukiyarka, ba ka kyautata alaƙarka da al'umma, ba ka yin abin da ya inganta, to lallai ne kai da aljanna fa sai dai labari, komai amin ɗinka. Amma da yake shi Allah, inna rabbaka wasi'ur raham wasi'ul maghfira, lalle Ubangijinka yana da yalwacacciyar gafara, tana iya yiwa ka samu sartse a rayuwarka da wajen ayyukan addini, dab da ƙarshen rayuwarka sai Allah ya baka nasara kai wani aikin da zai gafarta maka. To amma wa yake da garantin za a yi masa haka? Ballantana ce bari ne abin da na ga dama, na zo ƙarshen rayuwa na sani Allah zai manta gomashin da zan yi aikin da yake so in shiga aljanna. Wa yake da wannan garantin? Babu. To kenan sai mu dage. Ku duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fi kowa daraja a wajen Allah, wanda yake ba abin da zai nema a wajen Allah, Allah bai masa ba. Amma shi da kansa yake gaya mana cewa ma minkum min ahadin yudkhiluhu yadkhulu aljanna bi amalihi. Yace babu wani ɗaya daga cikin ku da ya shiga aljanna da aikinsa. Sai aka ce hatta anta ya Rasulullah? Yace hatta ana, har ni, illa an yatagammadani Allah bi rahmati, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa in samu. To idan manzon Allah ya ce shi ma sai an lulluɓe shi da rahama, ina kai, ina ni, ina sauran jama'a? To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan aiki na ƙwarai. Allah ka taimake mu. Ga Imam ya zo, da fatan abin da karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ya yafe mai, yafe mana baki ɗaya. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya zaunar da mu lafiya cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna roƙon Allah, Allah ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya, Allah ka ba shi kariya, Allah ka durƙusa da dukkan miyagun bayi da suke neman jefa wannan ƙasa tamu cikin matsala. Allah muna roƙonka, mai girma gwamna na jihar Adamawa, Allah ka taimake shi, ka ba shi nasara, ka kame hannunsa ga barin aikin da na sani, aikin alashi albarka, Allah ka taimake shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.